Da aka bincike aka tabbatar da kansa na mahaifa, ina jin ma ovarian cyst ne. Akwai dalili na huɗu, shine hormonal imbalance. Akwai diabetes, ciwon diabetes, babu lokaci in muku bayani. Akwai amfani da pharmaceutical drugs ko kuma na gargajiyan ma, ma'ana shan ƙwayoyi da yawa da yawa da yawa suna iya zubar da ciki. Ku je ku nemi ƙarin bayani. Akwai wani thyroid, wani abu mai kama da, ko kace wani halitta mai kama da butterfly, ina nan a daidai wuyan mutum, yana ba da wani sinadari ne, wani hormone wanda yake taimakawa wajen yin wasu ayyuka da girma na jariri. Shi ma in akwai wannan. Daga cikin dalilan zubewar ciki akwai shekaru. Wata mai yawa lokacin haihuwar ta cike wata haihuwar ta yayi, mahaifarta ma ta yi rauni, don haka ba za ta iya ɗaukan ciki ba, dole a haƙura domin gashi kuma ta haihu da wuri ba. Akwai amfani da alcohol, giya kenan fa, Allah ya kare mu, shi ma yana shafar zubewar ciki ko rashin ɗaukan ciki. Ba fa sai lallai giya ba, duk wani abu da ya shafi nau'in toxic ko kuma ka ce guba. Akwai matsala ta placenta problem, wato ita kanta mahaifar saka kwai ko rashin ɗaukan kwan ko blockage na mahaifa, fallopian tube, da yawa da sauransu. Akwai yawan shan taba, shi ma yana hana ɗaukan ciki. Akwai cin abinci mai guba, food poison. Akwai genetic disorder, akwai immunological disorder, akwai inevitable miscarriage, akwai kidney disease, akwai obesity, kiba in ta yawa fa kenan fa. Akwai post miscarriage, akwai air pollution na gurin da ke zama. Akwai underweight and overweight, nauyin naki bai kai ba ko kuma yayi yawa ma. Akwai abubuwa irin su environmental hazard, suna hana ɗaukan ciki ko zubewar ciki, bari kenan fa. Hawan jini in yayi yawa, hypertension, shi ma yana ciki. Akwai lupus, wani inflammation ne na fata, shi ma yana haddasawa. Akwai improper implantation of fertilized egg, duk yana hana fa zubewar ko yana sa zubewar ciki, yan uwa. Akwai kuma na ƙarshe spiritual problems, ya shafi maita, duk wani abu da ido ba zai iya gani ba, an je an scan za a ce ba a ga komai ba, maita, kambun baka, baki, sihiri da sauransu. Yan uwa, duka waɗannan suna kaɗan daga cikin abajalai na hana mace ta haihu. Allah ka kare mu. Shawara ta shine daga lokacin da ake da ciki a dinka samun professional suna baku shawarwari. Sannan uwa uba a shawara mu a ɓangaren ɗibbul islami, a yawaita amfani da ganyen zaitun, a yawaita amfani da zamzam, a yawaita amfani da zuma, a yawaita amfani da habbatu as-sauda. Insha Allah za a ga mace amma ba ta samun cikin ta samu cikin, in ma ba ta haihuwa za ta haihu, in kuma ma a'a bari take za ta daina insha Allah. Har yanzu akwai waɗanda ba su taɓa samun ganin ɗansu ba. Yan uwa, ku dinka bibiyar mu don mu ba ku shawarwari. Akwai abubuwa da yawa, in abu ma yayi yawa ku yawaita karanta ainihin zaki sami ciki, zaki haihu lami lafiya cikin yardar Allah. Ana yawan tofa ta a ruwa a sha da zanzan, matar da bata taɓa haihuwa ba, matsalolin ma an kasa gane su, za ta haihu, shikenan an wuce wurin. In ne muku fatan alheri. Sunana Muhammad daga cibiyar magunguna da ke Kano, Najeriya, ko 070 30 94 5511 ko 090 20 777412, Kano, Najeriya.